Amfanin haƙuri a cikin rayuwa. Allah subhanahu wata'ala da ya halitta rayuwa ya kawo mu duniya a ainihin tun farko saboda jarabawa. Shi kuma duk abin da yake da jarabawa to yana tare da hankuri. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wal asr innal insana lafi khusr. Dukkan yan adam taɓaɓɓi ne sun yi hasara sai wanda ya yi imani. Lillazina amanu. Wa daga yayi imani da min shine wanda ya imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa amilu salihat, kuma sai aikata ayyuka na ƙwarai. Kullum wani aikata aiki na ƙwarai, baka aiki na ƙwarai sai ka tunkuɗe mugun aiki, saboda duk aikin da ka zo za ka yi na ƙwarai to yana tare da ƙi ga zuciya na sha'awa. Don haka sai ka daure ka iya aikata aikin ƙwarai tun daga miƙewa da sahe ka yi sallah asuba, sannan ka yi sallah cikin jam'i, ka yi sallah azhar cikin jam'i, ka yi sallar la'asar cikin jam'i, ka yi sallar magariba cikin jam'i, ka yi sallar isha cikin jam'i. Wannan ba karamar jarabawa ba ce. Za ka tashi kana jin bacci, ana sanyi, ana kowar irin abu, kila ka kwana sauro ya hana ka bacci, sai daɗi bacci mai daɗi kusan asuba ya zo maka daidai sadda ake kiran sallah ana hayya ala sala, lokacin nan ka daure. Wannan dauriya ce ba karama ba, ka tashi zuwa sallah. Lokacin azura kana cikin wasu nishaɗa ɗinka na biɗar dukiya, ga ciniki ko ina, ko kuma kana noma, ko kuma kana duk wasu nau'uka, kana zaune sai a kira sallah. Shi ma ba ƙaramin dauriya ba ce, bala'a ibtila'i ne, jarabawa ce. Allah ta'ala ya gani za ka bar wannan abin da kake ka je ka miƙa wajibinka. Haka zuwa sallar la'asar, haka zuwa sallar magariba, haka zuwa sallar isha'i. Wannan tun daga ibadu waɗanda aka saka mana na wajibai, waɗanda in ka bar su kawo musulunci to ba ƙaramar jarabawa ba ce a ciki wurin aikata su. Haka zuwa mu'amala, ka yi mu'amalanci mutumin da yake daidai da kai ko ƙasa da kai ko sama da kai, a ciki akwai kyautatawa, a ciki akwai ɗa'a, a ciki akwai ƙasƙantar da kai. Ga wanda ke ƙasa gare ka, ya kai kana sama gare shi, idan baka tozarta shi, baka cin mutuncin shi, baka hawa bisa wata ni'imar da Allah ta'ala ya maka ka tozarta ɗan adam ɗin da yake ƙarƙashin ka. Idan kuma kana tare da wani wanda yake kininka, kuna daidai wa daidai, ka faɗa da ka faɗa, to ka daure babu hasada, ba ka jin cewa yau don wancan tsarana ne ya samu kaza ban samu ba, ya zama ka shiga cikin damuwa. Ka wato wani babban ciwo wanda yake damun mu shi na hasada. Kuma duk wanda bai iya dauriya ko bala'i ne kuma jarabawa ce. Kana tare da mutum ya hika ya wuce ka, ka daure ka dogara ga Allah, ka ga cewa nasibin Allah nasibi ne, Allah ta'ala raba ya bashi, rabon ka bai zuwa ga wani, rabon wani bai zuwa gare ka. So ka daure da wannan, ka ci gaba da mu'amala da shi ba tare da kana mishi kissa ba, ba tare da kana mishi kutungula ba, ba tare da kana kawo mishi cikas ba, saboda ainihi wato ka yarda cewa Allah ta'ala ya raba ya bashi, ya raba ya baka. Haka wanda yake jagora sama gare ka, yana jagoranka, ya ɗora ka bisa kan wani tsari na amana na ka aiwatar da wani abu, ka daure a cikin wannan aikin, baka ci amana shi ba, ka gabatar da aiki kamar yadda ya kamata, to ba karamar dauriya ce take sa ba. A cikin waɗannan abubuwan dukkan su akwai jarabawa a ciki. Ko kuma a kana jagora, waɗanda kake jagora ƙasa gare ka, akwai amanoninsu da yawa a kanka, to sai ka dauriyar gaske sannan za ka iya miƙa wato haƙƙin Allah subhanahu wataala akan waɗannan wanda suke ƙarƙashin ka, musamman irin waɗannan wurare da muke yanzu da kuma halin da muka samu kanmu a cikin wannan al'umma. Yau wancan ya ce a ɗauki 'yan sa kai, yau wancan ya ce a kawo sojoji, yau wancan ya ce ba 'yan sanda masu yawa, yau wancan ya ce hanci aka yi. Wallahi da ni da kai kowa zai ɗauki nauyin da Allah ta'ala ya ɗora mishi, ya daure bai ci amana ɗan uwan shi ba, ya daure bai zalunci ɗan uwan shi ba, ya daure abin da an ka bashi na haƙƙin mutane ya miƙa shi zuwa gare su. Wallahi da ba mu buƙatar adadin sojoji ko adadin bindigogi ko adadin wasu da wasu domin mu kawo ƙarshen matsalar da muke a kai. Wannan ibtila'i da wannan jarabawa ce. Idan dukkanmu mun zalunce ka zalunce mu, muka zama azzaluman juna, dukkan mu sai Allah ta'ala ya rabka zukatanmu, mu koma muna yaƙa junanmu da kanmu, mu rusa ɗakunanmu da gidajenmu da hannayenmu. Wannan shine abin da Allah ta'ala mai Yahudawa. Don haka ƴan uwa musulmi, a mu daina daga dogon wuya muna hangen nesa, muna neman magance matsalolinmu waɗanda sun ka dame mu, sun ka addabe mu. Maganin matsalar mu, matsalar mu tana tare da mu, don haka matsalar maganin ta kuma yana tare da mu. Matsala mu shine hannayenmu da bakunanmu. Idan ba ka iya daurewa Daga kame bakinka, da baka iya daurewa daga kame hannuwanka, baka iya daurewa daga kame ƙawahunka, baka iya kamewa daga tausa zuciyarka da yin abin da bai kamata ba, ka kasa wannan dauriyar, to shi zai sa ka afka ma wancan. In ka afka ma wancan, shi kuma ya bai da dauriya ta haƙuri ba zalunci, shi kuma ya afka maka. Daga nan buga in buga ta tashi, ko ta cacan baki, ko ta ɓannar dukiya, ko ta ƙone-ƙone, ko ta tare-tare. Duk waɗannan abubuwa mun saki hanyar tafarki na dogara da Allah da daurewa domin mu ga cewa mun ma junanmu wasicci, kamar da a aya ta gaba cikin suratul asr, wa tawassaw bil haqq, mu ma junanmu wasicci na gaskiya tsakaninmu da juna. Wane baka mu'amala da wani a gan ku kudda kudda shi face kuna kulla alkhairi, baka kulla mu'amala da wancan da wance saface kun daure mu zukatanku, ba ku aiwatar da abun da yani zukatanku sun ka zana muku. Don haka a wannan irin yanayi da muke ciki, da muke ta damuwa muna neman matsala maganin matsalolin da halin da muke ciki, wallahi kamar yadda ni sha cewa matsalolinmu suna mu ne matsalar kanmu, sannan maganin matsalar mu kuma yana tare da mu. Duk wani wanda za a ɗauka a ce an ɗauko shi haya, ko an ɗauko shi daga wani ƙasar duniya, ko daga Isra'ila, ko daga Saudiya, ko daga ina ka kawo mutum ya taho Zamfara mana maganin matsalar Zamfara, ko shi ko daga Pentagon yake, bai maganin matsalolin mu sai mun gyara matsalolin da suke cikin gidan da mu. Matarka da ka aura ka kawo ta gidanka, ya kake tsakaninka da ita? Ka daure ta zama matarka ta halas, ita ɗaya kaka mu'amala da ita, ka haihi ɗiya, ka kula da ɗiyan nan su, ka ta da su bisa tarbiyya ta addini, ka daure wurin biɗa halas, ka zo ka ciyar da ita, ta ɗauki ciki, ka zo ka ciyar da ita, in ta haihu ka ciyar da waɗannan yara su tashi su ci halas, wallahi ba za su zama jirmai ba har abada. Amma in mun biye mashi a wace a wace na bukukuwa, tun daga wurin aure, tun daga nan muke rusa gidan da mu. Mun ka biye mashi a wace sha'awace, a ta a yi buki, a yi bushasha, a kashe kuɗi ba iyaka, in an taso a ta a yi fasadi kamin a dawo gida, sannan a dawo da cikan na wasu iri, a hidiya wasu iri. Don haka kaga mun waye gari ka rasa waɗanne irin ɗiya ne muke da su ne bisa hanya. Ga banza, ga banza mutum bai ɗaukar mace ya zina da ita ya kashe ta, banza ba ta haka. Iya na halas cikakku ba za su yi haka ba. Abincin da aka ci aka daure aka bi halas aka ci aka cika ciki da shi aka girma, wallahi tallahi wannan zukatan za su ji wa'azi a musu wa'azi. Amma jama'a, idan muna jiran sai ran da an ka ɗauki wasu mutane wani adadi kan mu iya maganin matsalolinmu, wallahi sai dai mu ƙara matsala. Shi ma in ya ce irin ka ne, shi ma zai ta ya samu abin da ya samu ya dawo gida da shi yana alfahari. Jagororinmu, 'yan siyasanmu, ku ji tsoron Allah wurin cin zaɓenku, ku ji tsoron Allah kar ku aikata abubuwan da ba su cancanta ba na ku hau mulki. In kun hau mulki, lokaci bai ƙure muku, ku tuban ma Allah, ku miƙa wajiban da Allah ta'ala ya ɗora muku na haƙoƙan jama'a. Ku iya ka abin za ku iya yi na abin da Allah ta'ala ya ɗora muku. Ku gani in kana gwamna, kabba kwamandan soja na jihar ka mai tsaro, shugaban 'yan sanda, shugaban civil defense, shugaban Road safety, shugaban DSS, shugaban kowane irin shugaba, in ya san gwamnan da a cikin security ɗin jihar shi ba maɓannaci ba ne, shi ma Allah zai ji tsoron ya ɓanna. Ina fata an gane. Kai kuma in kana jagoranci, ko da unit ɗaya kake jagoranci, kai union, wanda jagoran union, ka yi tsoron Allah a cikin abubuwan da kake yi, a cikin duk abubuwan da za a iya yi, kowa ya daure ya kwatanta tsoron Allah mu gani. Wallahi in mun ko masallacin ga ɗayan mun ka ya tsaye da wannan, mun ka taru muka roki Allah ta'ala ya yaye mu Zamfara halin da muke ciki, wallahi Allah ta'ala yana karɓar addu'a mu ga baki ɗaya halin da ake ciki ya waye. Amma jama'a, in mun kasa dauriya, kowa zama abin da rai ne ya kaso ya aikatawa, to fi ma labudda mu jira mu ga muku abin da ba mu so. Ina sa ran kuma babu shakku muna cikin ganin abubuwan da ba mu so sahe duk rana duk. Allah ta'ala a cikin aya ta ƙarshe a cikin wannan sura ya ce wa tawassaw bis sabar, mai juna wasu ci da dauriya da haƙuri. Dauriya da haƙuri Suna da wuya ƙwarai da gaske. Allah ya baka lahiya, ya baka dukiya, ya baka damar kana iya tafiya ko ina, sannan ko baka take saba ma Allah ba, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ina ba ta an gane. Allah ya baka dukiya, ka tahi bayan ka hidda zakka, ka yi sadakoki, sannan kana bi kana ciyar da waɗanda ya kamata a ciyas, kana tallafa ma waɗanda ya kamata su yi karatu su yi karatu, kana tallafa ma mai ƙaramin ƙarfi ya samu sana'a, jari ne in ya karye ya ɗore. Wannan mutumin ya zama ɗan sandan ka, ya zama sojan ka, zai kare ka duk inda ka samu kanka. Ina ba ta an gane. Duk al'umma da ka ta kai mu haka, wancan mai kuɗi ya aikata haka nan, wancan mai kuɗi ya aikata haka nan, wancan mai kuɗi ya aikata haka nan, wannan mai mulki ya aikata, ya ji tausan na ƙasa, irham man fil ardi wa yarhamukum man fis sama. Allah ta'ala ya ɗaukaka ka bayan nan halittun nan da baki da irham man fil ard, ba ɗan adam kawai an ka ce ba, ba musulmi an ka ce ba, ɗan adam an ka ce da dukkan halittu, hatta icce wanga kakka kare shi in ba amfani za ka yi da shi ba, kakka cire shi inda yake in ba cutarwa zai yi ba. Kayi rahama ga abin da shi a cikin ƙasa. Allah ta'ala ya ce wa yarhamukum man fis sama, sai Allah ta'ala shi kuma ya sai rahama Allah ta sauka daga sama zuwa gare ku. Amma wannan zai biyo bayan ƙashin bayan duk abin da mun ka samu kanmu a ciki shine rashin dauriya. Ba wai hankuri ba, yau an yi wancan ya hankuri, yau an ba shi ba ne misali, ba hankuri ya tashi bigi bigi ba, a'a, in daure da duk wani abin da Allah ta'ala mallaka min, to ba amfani da shi ta inda bai dace ba. In ko musiba ta same ni, to ban hauka cewa in koma da ɗan bokaye in ta ina kaskantar da kaina wurin wancan, wallahi yau ban da kaza, jiya kaza ya faru, kaza kasta wannan wanda ka isko Allah ya raba ya bashi, kai ka te ka biɗa, rabon ka bai zuwa gare shi, rabo ne bai zuwa gare ka, ka biɗa. Amma kira na mahi girma shine duk wanda yake nan ina ganin da wuya ka samu wanda shekara 80, in akwai shi babu shi gabana kila. So in na ce matasa da suke gabana a nan, to jama'a gyaran wannan al'amari yana hannun ko ba mu iya gyara wannan al'amari da son zuciya. Duk abin da ka san kana na son zuciya ka bari saboda Allah, sai kai ɗaya ka roƙi Allah ta'ala, Allah sanadiyyar wannan dauriya da ni da azumin da ni yi, ba ana nan azumi na barin ci da shi, a azumin kauce ma abubuwa na son zuciya da faɗawa cikin shirka da tsahe-tsahe. To kai ma Allah ta'ala tawassuli da wannan, Allah ta'ala ka yabe musiba ta da kuma ta iyalina da sauran al'ummata. Kowa ta aikata wannan, aƙalla ka ɗauki sati 2 kana experiment na wannan abun. An baka amana, ka yi ƙoƙari cikin satin nan 2 ka gwada, ka gwada. Su alƙali Sanusi nan alƙalai ne, ku ga mutanenku don Allah a daure. Zuciya mai son zuciya, kusanci mai kusanci, hirgita mai hirgitawa, kada ta hirgita alƙalai, kada ta tsorata su. Dan da an ka raba ka da inda kake fi sabilillahi, to abinda Allah ta'ala zai maka sakamako ya fi wanda ka bari. Da ko ka gane shi duniya ko ka gane shi lahira. In soja kake, idan kana shugabanta unit, in an ba da kayan ƙasa da kai, ka ji tsoron Allah, kakka ce kai da sama da kai ya zalunce kai ko ka zalunce su. To ba ka tunkara barawo ka yi sata sannan ka samu galaba a kan shi. Ina fata an gane. In kana ɗan sanda aka kawo maka kes, ka ji tsoron Allah, ka yi rahama. Wanda ya taho, in akwai dama ta sulhu, ka sulhunta su koma. In babu, ka taimaka ma wanda an ka zalunta, ka daure kakka anshi kuɗin wani mara gaskiya don ka miƙa mara gaskiya gaskiya, ya koma yana kuka. Shi kuma ita ce zai ramuwar gayya. To ramuwar gayya ba ta ɗauke zunubin da ka ɗauka saboda wani cutar da kai. Don wani ya cuce ka, kai kuma ka tai ka rama ga wani, kai ko wanda ma ya maka cuta, ka rama cuta da abin da ya maka, ka shiga haƙƙi ne. Don haka gabaki ɗayan mu mu ji tsoron Allah, mu ɗauki tafarki na hankuri, wato ina ce hankuri na daurewa akan ni'imomin da Allah ta'ala muna, mu bayar da su ga inda ya kamata mu bayar da su.
Musibin da Allah ta'ala ya jarabce mu da su kamar wannan hali da muke ciki, to kar mutum ya ɗauki makami ya kan mai uwa da wabi, kace duk wanda ka gani ya kashi. Wannan bai zama hujja ba. Matattaki da sun ka zama zaurawa an ka ba musu mayu bai zama hujja ga su yi zina ba, su ce da ita da wannan hujja za su ce da ɗiyansu. Yara matasa kar su ce tun da 'yan siyasa suna sata azzalumai ne, su ma bari su yi zalunci suna yahu yahu ko wani iri. Wannan ba zai wani matsalolin mu ba, illa dukkan mu waye gari azzalumai, kowa na zalunta kowa, kuma Allah ta'ala bugu zukatan mu a mutu babu kowa mai kyau. Ya ayyuhal ladzina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qulu li salatikum yarhamukumullah.